Addini ba matsala ba ce ta tashin hankali. Wani zai ce akwai ai alwala'u wal bara'u, akwai jibanta da barranta. Kuma alwala'u wal bara'u idan baka fahimce su da kyau ba, to za a samar da ɗan ta'adda a cikin al'umma. Saboda alwala'u wal bara'u wani abu ne wanda yake yana da ma'auni da shari'a ta ajiye masa, amma mutane ba sa so su ɗauki ma'aunin. Ka duba sura guda da sukutun Allah ya saukar. A cikin wannan sura an faɗi cewa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. An yadda duk wanda yake ba musulmi ba amma sai ya ce lakum dinukum waliya din, ya yadda da wannan, ka yi addinin ka yayi nashi, to babu batun wai ka ce za ka yi rigima da shi, sai ka bar shi yayi addinin shi, ka yi naka. Wanda za ka ce masa ka barranta da shi shine na farko za ka barranta daga ibada. Ba dama a haɗu a yi ibada tare, ba dama. Ba dama ran Lahadi musulmai mu je coci mu yi ibada, su kuma ran Juma'a su zo masallaci mu yi ibada. Ba a haɗa addini. Ba ruwanka da hanyar addininsu, amma ba za ka ci wa addininsu mutunci ba. Kuma ba za a hana ku zo ku tattauna ko a masallaci ko a coci, ku haɗu ku tattauna mas'alar da ta shafi kiwon lafiya, ilimi, zaman lafiya, matsalolin gina ƙasa da sauran abubuwa. Za ku iya yin wannan. To wannan shine wala'u da bara'u na gaskiya. Ka jibanci musulmai 'yan uwanka ta al'amuran da suka shafi addini da kusantaka ta ƙud da ƙud, kuma ka zauna da waɗanda ba musulmai ba lami lafiya. Amma ba a ce ka zauna daga nesa kana aika musu da miyagun maganganu kuma ka ce kana so ƙasa ta zauna lafiya ba. Allah ya sa mu zauna lafiya.
To, amsa zuwa ga limamin Apo Legislative Quarters game da wannan guntun bidiyo da yake ta yawo game da matsalan alwala wal bara, wanda ma'anar da yake ɗauka yake bata daban da yadda malaman musulunci suke ɗauka suke bata bisa wannan jawabin nasa. A koda yaushe abin da dama muke ƙoƙari mu jawo hankalin mutane a kai shine ya za a fahimci haƙiƙanin addini na gaskiya, sannan akan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Dangane da abin da ya shafi wannan aya da ya ɗauko ta cikin wato wannan sura wanda ke nan ƙasa-ƙasa da Allah ya fara ta da ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi, kaga sai bai ɗauko asalin point ɗin ayan ba, domin ayan ya fara da ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sai ce an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihada, har zuwa inda yake cewa in yathqafukum. Duk kaga wannan ayar duka yana magana ne akan wannan mas'ala. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Duk wanda ya san ma'anar in yaskafukum shine duk lokacin da kafaran nan suka samu dama akan ku. Bai ɗauko wannan aya ba, da kasance ayoyi guda biyu da ya ɗauko duka suna sura ɗaya ne kuma shafi ɗaya. Sai gangara sai ɗauko inda Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin ko da ke suna ɗaya ɗayan yana ɗayan shafin inda Allah ta'ala yake cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilu la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Ina so mai sauraro ya fahimci wannan fiqihu wannan ayar da yadda shi ya karkatar da ayan da yadda ya sa son ransa a ciki. Akramakallahu, cikin girmamawa da kuma Wato ainihin nasiha. Wannan lamari na abin da ka ɗauko ta interfaith ba za ta karɓa a cikin al'ummar musulmi masu sahihiyar aƙida da kishin addini irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan abin da nake so mu gane tafsilin wannan ayan shine inda Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini, Allah bai hane ku ba dangane da kafiran da ba su yaƙe ku akan addinin ku, wannan kafiran amana kenan. Walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku girmama su, ku yi musu adalci, ku yi musu alkhairi. Kaga nan a janibin mu'amala kenan, ba laifi mutanen da kuke zaune lafiya da su ku yi mu'amala da su. Kaga a wannan ayar bai tabbatar da cewa ai ƙungiya da su ba. Shi yasa a inda zaka gane haka, inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin, da ya sauka ƙasa sai Allah ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din. Lalle abin da Allah kawai ya hane ku akan su shine wanda wato ainihin suka wato ainihin yaƙe ku kan addini. Sannan sai Allah yake cewa inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum, sannan suka fitar da ku daga gidajenku. Sai Allah ya ce wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum. Kaga a nan sai ya ce an tawallahum. Ka me yasa a can wajen da ya ce ba su yaƙe ku ba bai kawo wato tawalla ba? Kaga saboda tawalla yana babin wato ainihin wala'u wal bara'u ne, saboda ba za a jibinci kafiri ba a kowane babi, ba inda ake jibintan kafiri, sai dai ana mu'amala da shi mu'amala ta adalci. Shi yasa a nan ya ce an tawallahum, ba za a jibince su ba, saboda a nan ana babin wato ainihin almu'adat ne. Sannan shi a cikin bayanin nasa da ya ce akwai wazanin da ake auna wato ainihin alwala'u wal bara, kuma da ya tashi sai bai kawo ba. Kun ga ka ce ana kuskure wajen fahimtar alwala'u wal bara'u, da sai ka fito ka bayyana mana. Shi yasa a jawabin nasa za ku ji inda yake cewa ba za ku yi addini ɗaya da su ba, amma ya halatta cewa za ku iya zuwa ku tattauna, ka gayyace su masallaci su zo su gayyace ka coci su je ka je. Ba ina so ya kawo min magabaci ɗaya da ya halatta wannan addini kan cewa wannan aya tana nufin ku yi ƙungiya da su irin wannan ƙungiyar ta interfaith. Ina son magabaci ɗaya dangane da wannan matsalar. Sannan inda yake cewa wato ainihin su da ya tashi sai ya kawo jawabi yake cewa ana so ka zauna lafiya da su, sannan kai mu'amala da kafiran da ba su yaƙe ku akan addini ba, su fitar da ku da gidajen ku ba. To sai ya kasa, ko kuma sai a can sai ya waske, sai ke cewa ta wajen ɓangaren inda su kuma ba su yaƙe ku ba, ya ce ba za ka riƙa aika musu da abin da ya shafi wato ainihin ƙiyayya ko zage-zage ba. To ta nan ne sai ya waske, madadin ya kawo cewa za ka ƙi su akan abin da suke kai na ƙarya, abin da ya kamata ya kawo kenan sai ya waske. To a nan ne za ka gane cewa aƙidar da ake so a sa mutane ita ce aƙidar da ta sa'a ma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko shakka babu a yadda wasu suke jahiltan lamari na mu'amala da kafirai. Mu'amala da kafiri kala biyu ne. Akwai mu'amala da kafiri wanda yake kafiri ne na adawa mai ƙin addini. Wannan kaga za a ƙi shi ta fuskan addini, a ƙi shi ta fuskan mu'amala. Kafirin da kuma ya zama na cewa kuna zaune lafiya da su, wannan kuma za ku zauna lafiya da su ta fuskan zamantakewa. Shi yasa a ƙa'ida ma na addini akwai wanda suke da haƙƙoƙi daban-daban a kanka. Akwai wanda yake da haƙƙi uku a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, sannan akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka. Wanda yake da haƙƙi uku a kanka shine musulmi ɗan uwanka, sannan maƙwabcinka, musulmi maƙwabcinka, sannan ɗan uwanka na jini, yana da haƙƙi uku a kanka. Akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, musulmi maƙwabcinka amma ba ɗan uwanka na jini ba. Akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka, kafiri wanda yake ba musulmi ba, yana da haƙƙi na maƙwabtaka a kanka. Kaga a nan ana ayar da take magana a baya bata kawo magana akan abin da ya shafi jibinta, sai ta kawo akan babi ne na mu'amala. To amma shi da ya tashi sai ya fassara abin kan cewa ba wai ka je ka riƙa tura musu zagi. To da wannan wa ke tura musu zagi? Shi yasa matsalar nan da ya ɗauko a baya, duk wanda ya ga bidiyon da ya saki a gurguje na abin da ya shafi wancan hoton da yake yawo da aka gan shi yana yawo da fastoci, sai ke cewa an yi wannan hoton ne bring back our girls lokacin da aka sace matan Chibok. Kuma ya faɗa ya ce kiristoci ne. An sace mata da yawa a jihar Borno, me yasa ba ku bring back our girls ba? An sace mata yanzu haka a jihar Katsina, ana nan ana sace masa, me yasa ba ku bring back our girls ba? Ko don waɗanda aka sace wa'annan mafi yawa kiristoci ne. Da bakinka ka faɗa haka akar makalla. Sannan abubuwan da ke faruwa da kake magana kan cewa Ya kamata a riƙa yin adalci gare su da sauransu. Abubuwa da dama sun faru a ƙasar nan, ba ma jin muryanka. An zagi Annabi a Sahara Reporters, ba mu ji muryanka ba. Sannan gwamnan Rivers ya wato ainihin gwamnan Rivers ya rushe masallaci a Rivers, ba mu ji muryanka ba a wannan lokaci. A Kano aka samu wani ya zagi Annabi, ana ce mashi Abdul Inyas, ba mu ji wato abubuwan da ka faɗa ba dangane da wannan, ba mu ji muryanka ba a wannan lokaci. Amma sai gashi da Maulidi ya taso, sai ga muryanka. Ana ta rikici da Abdul Jabbar a Kano kan yana zagin manzon Allah, kuma duk abin da ake tuhuman shi akai ta tabbata. Ba mu ji muryanka ba, ƙarshe fitowa kai ka kare shi. Yanzu wannan shine abin da ake magana akan haɗin kan. Haɗin kan akan gaskiya ko kuwa akan amara ma wasu mutane baya wanda ba Ahlus sunna ba, shine abin da kake nufi da haɗin kan, ko kuma me kake nufi? Abin da ya bayyana mana wannan haɗin kan, abin da kake nufi shine amara ma dukkan wanda ba Ahlus sunna ba baya, mu ya zamanto shazi ne. Duk Najeriya ba wanda yake da wannan fahimtar dangane da wannan lamarin in ba kai ba. Game da a ce a zo a yi ƙungiya da Kiristoci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala, domin a ƙa'ida ta addini muna samun addini manhajin talaqqi, musamman akan abin da ya shafi sunna ta Annabi. Muna da sunna qauliyya, fi'iliyya, taqririyya. A cikin rayuwar Annabi, ko sunna fi'iliyya ko taqririyya, wanne ya tabbata cikin tsarin da kake kai, wanda kake da dalili a rayuwar manzon Allah? Kiristocin Najeriya sun zo har masallacin manzon Allah, tsakanin shi da su, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in, sai ce bainana wa bainakum alla na abuda illa Allah. Abinda Annabi ya kira su, ƙarshe duk sun musulunta. Ga Dr. Zakir Naik nan, da'awar da yake kowa an yi ittifaki a wannan karni, a wannan zamani, ba mutumin da yake yawan musuluntar da Kiristoci kamar shi. Ya aka yi mutane suke musulunta da da'awarsa? Kowa ya da da'awarsa ta sunna ce, ba da'awa ce ta interfaith ba. Kai ya ake ba a musulunta? Abin da ka fi so shine kowa a bashi ya addinin shi, a fuskanci rayuwa. Wannan abin da ka ɗauko a karmakallahu ba zai taɓa kai mu matsira ba. Dole mu gaya ma juna gaskiya. Sannan kalmar da ka faɗa game da abin da ya shafi al wala'u wal bara'u, ga wannan littafi, ga ta nan, Alwajiz ne fi aqidati salafi as-salih, dangane da abin da ya shafi alwala da albara. Malamai da suka tashi sai suka kana iya cewa almuwalat, almuwalatu da kuma wal mu'adat. To idan ka ɗauko almuwalatu da kuma wal mu'adat ɗin shar'an, a asali na shari'a, shine al-aslul muwalati al-hubb, sai ce wa asalul mu'adati al-bughd. Sai yake cewa wa yansha'u anhuma min a'malil qalbi wal jawarihi ma yadkhulu fi haqiqatil muwalati. Abin da yake haƙiƙanin wala'u shine ko wato ainihin so, abin da yake haƙiƙanin wato ainihin wato almu'adatu shi kuma shine ƙi, wanda dukkanin su mala ya ce yana bubbugowa ne daga cikin zuciya, wal jawari da gabbai, ma yadkhulu fi haqiqatil muwalati wal mu'adati, abin da yake shiga cikin haƙiƙanin muwalatu da mu'adat. Sai yake cewa kan nasri, kan nasrati, kaman ka riƙa taimakon su. Yanzu kaman zuwa da kai na Bring Back Our Girls, taimakon su kai a lokacin da kuma ga ƴan uwanka musulmi an sassace su ba la adadin. Wallahi matan da aka sace a jihar Borno wanda muka sani suna da yawa. Me ya hana ku fito ku Bring Back Our Girls yanzu? Sannan yake cewa wat ta'adud da runguma na abin da ya shafi juna, wal mahabba da nuna soyayya, wal anas da kuma abin da ya shafi natsuwa tsakaninka da su, wal ikram da kuma girmamawa, wato da karramawa, wal ihtirami da girmamawa, wal mu'awana da taimakekeniya tsakaninka da su, wal jihad da jihadi. Shi fa ake kira abin da ya shafi al muwalat. Sai ya ce wal hijira da kuma hijira. Tsakaninka da Allah, wannan ma'aunin da aka kawo na malamai, wannan ma'aunin daidai ne ko ba daidai ba? Wannan kuma na takaita ne. Duk wanda yake da wannan littafin ta Alwajiz ya je zuba wannan shafi, a shafi na abin da ya shafi wato ainihin 200, a shafi na wato ainihin tun daga shafi na 131 zai kai ka zuwa ga asalin karatun, zuwa ga wato ainihin shafi na 136. Dan za ka ga wannan jawabin. Wannan littafin jawabai ne na malamai dangane da haka. Ya aka yi aka samu wannan matsalolin a lokacin da kake wannan jawabin? Allah ya ji kan Malam Albani Zaria, ya yi mana jawabi dangane da wannan matsala, kuma shi ya hangi wannan matsalan da dadewa. Ya aka yi baka fito kawo jawabinsa ba? Saka jama'a, mu daina yaudaran kanmu. Wannan addini, Allah ya ce inna dina indallahi islam. Shi yasa a cikin wannan ayar da ya kawo a ƙarshe, duk wanda ya je duba zai ga jawabin da Allah subhanahu wata'ala ya yi daga ƙarshe can ƙasa ƙasa, ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu Iz qala liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, sai ce kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu. Kaga nan jawabi ne dangane da abin da ya shafi sunnar Annabi Ibrahim. Shi yasa mu'amala tsakanin Kirista da Musulmi a ƙasar nan lafiya muke zaune, ba wani abin da ke faruwa. Ku ne yanzu dai kuke so ku haɗa mu faɗa, ku nuna cewa wasu musulman ba sa son Kiristoci. Abin da kake so ka nuna kenan. Amma tsakani ga Allah, zaman lafiya muke da Kiristoci, ba wanda ke yakan juna. Hasali ma in matsala ta taso mu ake cuta. Amma ya za a zo ana irin wannan abubuwan, ana munafuntan juna dangane da irin wannan lamari, kuma a ce ai shiru? Wani ya zo ya ce kai shiru, shi yana da bakin magana, ni ba zan magana ba. Haka cikin girmamawa ina faɗa maka, wannan lamari da aka ɗauko, ina so ka kawo magabaci ƙwaya ɗaya duk a Najeriya kai da shazi. Kuma Annabi ya ce man shazza shuzza fin nari. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Wannan shine dama takaitaccen jawabi. Kuma mu abin da muke so Kiristoci su sani, wannan jawabin da nake ba ina yi ba ne dan adawa ko ƙiyayya. Kiristoci, wajibi ne mu zauna da ku lafiya ƙasar nan, saboda ba yadda za a yi mu rayu ba ku a ƙasar nan. Har Annabi ya bar duniya akwai Kirista. Har Annabi yana cewa da ka kashe kafirin amana, wallahi duk wanda ya kashe kafirin amana, in ji manzon Allah sallallahu, kana zaune da shi ka kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za ka ji ƙanshin aljanna. Mu da muke da wannan hadisan, sannan ka zo ka ce wai tashin hankali, wa ke tada hankali a ƙasar nan? Ba wanda ke tada hankali. Ku ne dai kuke so ku tada man da hankali, saboda lafiya lau muke zaune. Akramakallahu, lafiya lau muke zaune. Wannan shine jawabin.